Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood. Haka zalika wajen masana'antar Kannywood, labarin abin al'ajabi, abin ban dariya, wani sa'in kuwa har abin ban mamaki. Yau kuma labari ne muke ɗauke da shi a dangane da wannan jarumar ta cikin masana'antar Kannywood, wato Rahama Sadau. Yayin da muka hango bidiyon ta yayin da take ta gwangwajewa a ƙasar Indiya, take abin da take so ba tare da tunanin wani abu ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku yi ƙoƙarin danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku abubuwan da za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka jaruma Rahama Sadau jaruma ce wacce ta shahara yanzu haka a cikin masana'antar ta Kannywood. Jaruma ce wacce ta zama zakaran gwajin dafi, wacce kuma zakaranta yake kokawa, bi ma'ana ne da zakaranta yake carawa a yanzu haka a cikin masana'antar ta Kannywood. Duk da cewa jarumar ta ɗau tsayin shekaru ko kuma in ce tsayin kwanaki bata samu fitowa a cikin shirin fina-finai ba. To wannan dalili bai hana jarumar ta yi ƙasa ba da sunan da ta samu da kuma ɗaukaka, haka zalika da sauran masoyanta masu bibiyar ta basu ragu ba. Mafi yakka wannan jaruma tana abubuwa ne waɗanda irin ya kasance kamar ba irin na 'yan nan ƙasar ba, yayin da rayuwarta ma ta fi kasancewa a can ƙasar ta Indiya. Yayin da muke hango bidiyon ta tana hawa irin waɗannan waƙoƙi na nan gida Najeriya, tana yin rawa tare da su can 'yan Indiya, yayin da ta zama 'yar gida ma yanzu haka a Indiya. Jarumar ta kasance ɗaya daga cikin jarumai mata wacce take halin ko in kula da irin abubuwan da suke faruwa na zaginta a bayan idanta. Domin wannan ko da ya dawo kunnanta, ita ba wani damuwa take ba, duba da yanayi yadda ta fito ta bayyana cewa babu shakka in dai kaga ana zagin ka to ka kai a zage ka ne. Wanda duk kaga ba a zagin hito ya tambayi kansa, domin kuwa in dai ka kai a zage ka dole sai an zage ka, saboda dole babu ɗan adam ɗin da zai ce ba shi da abun faɗa ko kuma ba shi da abun gorantawa ko abun muzantawa. To ita bata ce bata da abun muzantawa ba, don hakan an gani a muzanta rayuwa ce. Ta ce kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya shirin ya shiri ɗan adam babu wanda zai hana idan dai Allah ya so, to don haka a ƙyale ta ce abin da take so. Kuma duba da yanayin wannan maganganu da ta yi, mun duba mun ga cewa babu shakka zancenta kamar haka yake, zancenta kamar zanen dutse ne, duba da cewa an ka kai a zage ka dole za a zage ka. Kuma ta ƙara da cewa babu shakka mai ɗaukaka sai ya rantsa idon, haka kuma sai ya toshe kunnuwansa, domin kuwa in dai ka riga ka ɗaukaka to Allah subhanahu wata'ala ne ya ara ma wata irin dama wacce idan ka ga dama kai aikin alkhairi da ita, haka kuma idan ka ga dama kai aikin sharri da ita. Ta fito ta ƙara da cewa babu shakka wannan lamari yana matuƙar burge ta, duba da yanayin yadda ake zagin tan kuma tana gaba. Ita zagi ba zai rage mata komai ba, haka zalika rahin zagi ba zai ƙara mata komai ba. Duba da cewa ɗaukaka ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya bata, don haka dole ne a zage ta, kuma bata da wani haufi ko damuwa a cikin zuciyarta, kuma babu wani abu da za ta fasa a dangane da rayuwarta. Don haka ma yanzu haka ta ƙara komawa ƙasar Indiya yayin da take harkokinta da kuma 'yancin ƙasar Indiya. Duba da cewa ta ce ƙasa Najeriya an cika sa ido, to amma dai sa idon ma dai baya damunta, kawai ra'ayinta ne ta fita ƙasar wajen. To me za ku ci masu sauraron mu na yau da kullum? Muna sauraron ra'ayoyinku ta kwamen da lakin, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai don ganin cewa mun ci gaba da kawo muku irin abubuwa waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.